Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, wata kokawar kashi na 42. Kai ta girgiza ta ce jiya da aka shafa mata lalle a jikinta duka aka ce ta rufa ta sake yin kuka. Da na tambaye ta menene dalili sai cewa ta kanta na ciwo, kuma mama na ji tana cewa ta fa daina kukan gyaran da ake mata don yanzu aka fara. Wai ko za a kawo maganin yaye ko me? Dan Allah yayan mu ka ba umman mu haƙuri, ni fa take kallo, Lalla ta sake faɗa. Yawun da ya rage masa a bakinsa kaɗan ya samu ya haɗiye a maƙoshinsa da ya bushe masa. Yana sauraron Zara'u da ta duka a gabansa tana tambayar inda za su kai ɗinkin. Su su Zara'u da Malika sai sun gaishe shi tun ɗazu, amma ita yau kwata-kwata ai ba su ma haɗu da ita ba, shine ko gaishe shi ba ta yi ba. Ita kuma kallon Zara'u ta yi tana turo baki haɗi da ayyana a ranta cewa ba wani wanda za mu kaiwa mai ɗinkin, ba wannan mai ɗinkin nasa za mu kaiwa ba. Haka kawai ɗinki kamar buhu, ɗinkin zamani za a yi mana mai tsari mai tafiya da shekarunmu, babu mai ɗinki kamar buhu don za mu kaiwa ɗinkunanmu, sai dai kowace ce ma za a yi a yi. Kansa ya cire a kan Zara'u yana circira maganar a ransa, wato abin da zai fara ɓata masa rai a lamarin tafiya kasuwa, a gangaro kan yawon gwada anko har a zo kan kai ɗinki. A nutse ya ce, to shi anko ɗin ina amfaninsa ne Zara'u, me zai hana kawai kowa ya saka abin da yake da shi? Suleiman da ke murmushi har yanzu ya kasa daina satar kallon Rehab da ke gefen kafar mama tana mummurza mata kafar ta, ya ce, yayan ma ai anko ɗin ma nishaɗi ne, balle dai mata suna son lamarin ankon nan, a bar su su fitar. Kai ni zan zo da kaina na yi yawon kai ku fitar da ankon nan don ba abin da nake yi gobe. A tare suka kalle shi har ummansu wacce ta bi wajen da ya fi kallo. Ɗan murmushi ta yi tana mai da dubanta kan Sharif wanda yanayin fuskarsa ya saka ta tsai da dubanta a kansa na ɗan lokaci kafin ta bi wajen da ya ƙura wa ido, wato hannun Lalla da ke saman nashi tana masa kuskus ɗin da ya iya suke ji. ‘Yar ajiyar zuciya ta sauke ta mai da dubanta kan mamansu, sai ta ga ita abin da take kallo abubuwan da inna ta shigo da su a babbar leda mai sharshar ta raɓa gefenta tana ɗan nunnuna mata suna yin magana ƙasa-ƙasa. Ɗan murmushi ta yi tana faɗin, ai kam yayansu a ba su damar fitarwar, hakan zai sa na ji daɗi a raina idan ba damuwa. Mama ta dubi inna ta ce, inna a kai ciki a dake min shi ya yi luƙuyi kafin na tashi sai na haɗa maganin. Tana sallamar inna ta maido da hankalinta kan Sharif da ake yi wa magana, amma ya ƙi tofa komai a kan lamarin. Kanta ta cire tana taɓa baki ta sauke dubanta a kan su ummansu da ke ɗan murmushi, tana ƙara kallonsa tana ɗan jin har ya yi magana. Tsam ya miƙe daga zaunen da yake ya kama ni Lalle ya kai ta kusa da Umma ya damƙa ta a hannun ummansu tana zaro ido ya juya ya bar falon ba tare da ya ce wa kowa komai ba. Ido mama ta zaro da mamaki ta ce, kai Dudu, tafiya za ka yi muna maka magana tamkar sakarkaru, ko kallon mu ba za ka yi ba? Da sauri ummansu ta ce, kai ke dai wallahi akwai gajen haƙuri, to tsakani da Allah ƙarfi da yaji za ki masa, ki bari mana ya yi niyya da kansa da za ki ga ya ba su damar don raɗin kansa. Ni fa na san zai waiwayo mu da maganar, kuma sai ka ce ba Sharifi ba, ai dole ana zaman ƙalau a ɗaura fuska ta mau. Mama ta taɓa baki tana faɗin, wannan halayya na Sharif na bani mamaki. Kin ga ina ga tafiyar su kasuwar ne bai masa ba, maimakon ya ba mu bayani yadda za mu gamsu mu ji daɗin hakan shi ne ya mana banza. Ƙarshe ma ganin kamar za mu dame shi ne ya bar mana falon. Ga mu a gidanmu muna yin naci ko tunda daɗinsa muke ji ko. Ummansu ta yi ‘yar dariya tana faɗin, Suleiman wai kana jin tambaya take halayen waye Sharif yake da shi, ita da ta rayu da mai halayyarsa har ta manta ko? Dole ne baba ya murza kambun girmansa kuma abi.
Mu ma mun yi saranda, Allah ya sa ya amince, idan kuma ya ƙi ba za a yi ba gaskiya. Mama ta ɗan murmushi a nutse ta ce, "Umman su, bara na je na ida su haɗa maganin can mu jarraba mu gani. Kafin nan ke Malika, maza ku raka yayanku wajen mota da kayan kishiyoyin. Rehab, ku je ku ɗauko tsarabar kishiyoyi na ku kai masa mota, kun ji?" Amsawa suka yi suka nufi sama don ɗaukowar, inda ya sake raka ta da kallo kafin ya kalli mahaifiyarsa ya murmushi yana sadda kansa ƙasa. Ita ma murmushin nasa ya saka ta saki murmushin a ranta tana ayyana ina ma hakan ya kasance. Sun ɗibo tsaraba a can irin les ne da ɗan kayan ciye-ciye da maman ta haɗa tun jiya, da nufin idan ya zo dama zai yi tafiyar da iyalansa shi, domin matarsa akwai ladabi da biyayya. Haka ma 'yarta da ta zo ita da kuma 'yarsu da suka haifa suna da kirki sosai, shi ya sa ba ta manta su idan za ta kyautata musu a rayuwa. Sallama suka yi da umman su wacce take jin zuciyarta sakayo ta daina yi mata nauyi da zugin nan ya fice ta sigar tsokana yana faɗin kar ta damu kafin ta dawo, yana ga zai ƙaro nan zai da nan ɗin shi ma. Suleiman mutum ne mai kirki, yana da mutunci sosai, duk da ya kasance mai tsananin kiyaye maganar mahaifiyarsa ciki har da wanda bai dace ba, domin kuwa shi ɗin ma ya kasance mai rufin asiri da dangi ke buƙatar tallafinsa. Amma Hajiya Umman su sai ta zama mai neman fitina da kangewa, tana masa iyaka da mutane da yawa. Ita a tsoronta ba ta so yi mu'amala sosai da mutanen da suka san asalinsa don kar a mayar da shi abin tsokana. Ba ta san irin fitintunin mutanenmu ba cewar ba sai ka ja rigima ba za ta taddo ka. Sannan duk abin da ya riga ya bar cikinka sai ya zaga gari kowa ya san shi, kana so ko ba ka so. Hakan ya sa abin da take gudu ya fasu a lokacin da bata shirya wa hakan ba. Dan gaba yake kaɗan da su har suka fito gaba yake yi kaɗan da su har suka fito kafin ya juyo inda Rehab ke rungume da ƙaton cakulet ɗin mai girma sannan da nauyinsa, shi kuma yana gaba da su. Ɗan murmushi yana ƙarasawa kusa da ita kaɗan ya ce, "Ki rufa min asiri kar na zama lusarin namiji, idan ina nan bai dace ki ɗauki komai ba." Rehab ta ɗan kalle shi ta ɗan yi murmushin yaƙi, amma ta saki masa kwalin ta ɗan ɗaga ƙafarta da sauri ta wuce shi, ta wuce Malika da ke ‘yar dariya, ta ringa takawa da sauri ta nufi zuwa motar tasa. Hakan ya sa ɗan kwalin kanta baƙi ya zame ya rufu a saman kwalin. Yana zaune a bayan motarsa kallon abin yake da irin abin da yake faruwa. Suna ƙarasa wajen motar, Suleiman ya buɗe boot suka zuzzuba kayan ciki. Nan ya shiga godiya yana ta faman so ta saki jikinta da shi, sai dai sai kakkaucewa take idan ya matso kusa da ita, sai ta yi gaggawar komawa wajen da babu shi. Shi kuma ya ƙi haƙura sai ya sake komawa ɗaya gefen inda Malika ke dariya abinta, domin abin na saka ta nishaɗi ne da kuma farin cikin ganin Rehab za ta kuma kasancewa tasu. Domin fargabarsu ta yi aure ta yi tafiyarta wani gidan, shikenan sai dai ziyara za ta haɗa su. Duk da shi ma Yaya Suleiman ɗin gidansa daban, amma yayansu ne, ɗan uwansu ne kuma ɗan gidansu ne. Hannayensa ya haɗe yana ‘yar dariya ya ce, "Malika, ki taya ni haɗa manufata mana, kina gani na haukace na ga ‘yar budurwa na gigice, ita kuma sai ƙara gudu take yi, ko me yasa?" Malika ta riƙe hannun Rehab da ta gama haɗa gabas da yamma, kudu da arewa, ta juyo ta fuskance ta sosai. Sai da ya ji shayin yi mata abin da Sai da ya ji shayin faɗa mata abin da ya yi niyyar faɗi, inda ya ƙara gyara zamansa shi kuma daga inda yake zaune ya ɗan ƙara ƙura musu ido tsaye a kansu, yana mai ɗan shaɓa ɓarsa da hannunsa na dama yana ƙara kallon su. Yawu ta ɗan haɗiya ta ce, "Kin ga yayanmu na miki magana fa, Anty Rehab." Rehab ta yi kamar ba ta fahimci yarenta ba, ta ɗan janye hannunta ta juya ta nufin bi ta wajen motocin don ta koma wajen mama. Sai dai Malika ta kasa gane cewar zuciyarta na dab da fashewa da ɓacin rai.
Ta kuma furta, "Anti Rehab, ki saurare shi mana, idan har hakan ta kasance ina mai tabbatar miki babban farin ciki ne ga mu duka." Turus Rehab ta yi tana mai rintsa idanuwanta, zafafan hawaye suka samu zubowa ta gurbin idanuwanta. Ta juyo da hawayen nata tana kallon Malika da ɗan yatsanta ta nuna ta tana hana kanta zubar da hawaye ta ce, "Watansa duka 6 da sati 2 da rasuwa Malika, shi ne ke da kanki kike ce min na kalli wani namiji. Dama sai da na ce ba zan kuma fitowa ko falo ba, ashe ke da kanki za ki ba wani damar yi min irin maganan nan, ke ba kya kishin amini na ne? Ke da yake mafi soyuwa a wajenki ne za ki ce wani ya dube ni da maganar su, ni kuwa me kuma zan yi da soyayya Malika? Soyayya ta ai ta riga da ta mutu tare da wanda ya koyan ita, ni kan me kike so na baki amsa ne?" Da wata ce tabbas zan iya tsinke fuskarta da mari kai tsaye ne, da na aiwatar don na hana mata kamun irin wargin nan. Ta ƙara shi tana haɗe kukanta ta juyo ta fuskance shi inda ya haɗe hannayensa. Fuskarsa na nuna alhini ainihin na halin da take ciki ya ce. Ta ce, "Yaya Suleiman, ka yi haƙuri ka ji, tabbas mai son ka ba abin wulaƙantawa ba ne, don haka zan baka haƙuri a mutunci, ka yafe min, ba zan iya yin soyayya da kai ba gaskiya. Ka je ka samu mai son ka domin ni ba zan iya hakan ba." Tana gama faɗa ta juya da ta yi tafiyarta, sai dai maganar da ya fara ta saka ta dakatawa ta juyo tana kallon sa a lokacin da ya ce, "Rehab, akwai ciwo sosai na rasa abokin rayuwa, sai hakan ba yana nufin ke ma rayuwarki ta tsaya ba ne, in dai ba mutuwar kika yi ke ma ba. Har yanzu na kasa yarda cewar ke kika haifi Taufik, yarinya ce ke ƙarama, idan kika saka baƙi a ranki na rayuwa da namiji za ki cutar da kanki sosai. Taushe ma garinki, to yaushe ma garin naki ya waye Rehab? Ki yi haƙuri ki kula ni, ni ina son ki kuma zan rayu da ke da zuciya ɗaya, haka kuma zan zame wa yaro tamkar mahaifinsa, domin ko da babu ke a tare da ni uba nake a wajen shi. Gaba ɗaya rasa me za ta ce masa ta hakan ya sa ta yi lu da idanuwanta, ta sake kallon shi kafin ta juya ta ƙara ɗaga ƙafarta da ɗan sauri, ranta na ƙara cunkushewa tana jin kukan nata a gab yake da ɓallewa ko da kuwa ba ta so. Mutumin da take haƙo ne ya tsaya mata gandandan a gabanta, hakan ya sa ta ɗan ɗaga kanta ta kalle shi kafin ta ja baya da sauri don gudun haɗuwar jikinta da nashi tana mai watsa masa wani mummunan kallo. Kamar yadda ya kasance mai jajircewa mai dakewa akan aikinsa, hakan ya kasance a gabanta. Sai dai ko yaya ne yana girmama yarinyar domin a zaman da ta yi na kusan shekara 2 a gidan nan bata wulaƙanta shi ba, kuma bata shiga harkarsa ba. Harkarta take yi a gefe ba ta damuwa da komai. Suna rayuwarsu da mijinta haka kuma 'yan matan gidan ba sa faɗa da juna kamar yadda suke yi da ɗaya sarkar gidan. A natse yana kawar da dubansa a kanta ya maida wajen da Malika ke zuwa. Ya ƙure ta da kallo zuciyarsa na fama da wahalar begenta da ta saba ya ce, "Aka ce ki shiga motar can?" Wajen da ya nuna ta kai dubanta kafin ta maido kansa ranta na ƙuna, dama a sama take, ta gama shaƙa kuma ta hana kanta kuka don ta kula yanzu ta zama wata wawuyar da kuka ke saurin zuwar mata bayan ba haka take a da ba. Motar ta sake ƙurewa da kallo nan ta fahimci ko motar waye, duk da bata san yana ciki ko baya ciki ba, amma a kallon motar ta gane ko ta waye. Cire dubanta ta yi a wajen inda ya sake gyara zamansa daga bayan nan yana kallon abin da zai faru duk da duhun dare. Amma kasancewar gidan akwai wadataccen hasken wutar lantarki sai da haske ya mamaye ko'ina. Idanuwanta ta tsaida tsar a kansa ta ce, "Kana nufin motar can aka ce na je na shiga, waye ya ce na shiga?" Cire dubansa ya yi ganin har Malika ta kusa isowa, wancan yayan nasu ya kuma kiranta ya maido kan Rehab shi ma ransa na sosa da ganin mutumin can na wani kiran Malika ya ce, "Eh, can aka ce ki shiga, kuma yallaɓai ne ya ce ki shiga."
Bakinta ta taɓe tana ganin ai wannan ce damar da ta dace ta rama hana ta fita a ɗakin taron da aka yi bikin yayansu, ga kuma haushinta da take son saukewa, don haka ta ƙanƙance idanunta ta ce, "Idan na ƙi fa?" Da mamaki ya kalle ta, haka kuma ya samu kansa da fassara furucinta duk da yaren Hausa ta yi shi, amma sai matsanancin mamakin abin da ta faɗa ya sa shi kallonta da mugun mamaki kafin ya ce, "Oga fa na ce, ina nufin Yallaɓai Sharif." Idanuwanta ta zazzaro tana a wannan karan, wanda hakan ya sa baki ɗaya zara-zaran gashin idanunta ya da su. Ta ce, "Na fahimta mana, ko saniya ce ba sa ba, shi ne na ce idan na ƙi shigar fa." Ikon Allah, ya faɗa yana mai tsallake kallon da addinin sa ya ba shi damar yi mata a matsayinta na mace da ba muharramarsa ba. Sai dai shi kansa bai san kallon da ya mata ya wuce misali ba, har sai da ta so zagaye shi ta tafi. Da sauri ya sake shan gabanta yana nuna motar da kyau ya ce, "Maman Jiniyo, kin kuwa gane motar ko dan dare ne? Kin ga fa Abban Jiniyo nake nufi ba." Hannunta ta ɗora a ƙugunta tana kallon sa kafin ta ɗago da ‘yan yatsotsinta a ɗaya ba a ware ba. Ta nuna shi da su baki ɗayansu ta ce, "Kai, ka bani hanya, ka bani hanya, idan ba haka ba na yi maka hauka a wajen nan. Ba Abban Jiniyo ba, Allah ya sa wani na ƙi, Allah ya sa kowa ya na ƙi na je ɗin. Ka fa kiyaye ni, dama ciki ina ciki da ku ba kwa jimamin rashin mijina ya hana min rama abin da kai min a hanya da kuka yi tun ranar nan. Ka ga fa ka kiyaye ni, ka ji na faɗa maka. Abin da ka min sai na rama, ba yau ba nake gadon ka. Idan kuma ka ce wasa nake yi, sake tare ni ka ga yadda zan yi ma ɓarin mahaukaciya da kai a wajen nan. Na ce ba zan shiga motar ba mai gidanka ba a yi ba zan shiga motar mai gidanka ba a yi gunduwa-gunduwa da nama na." Gaba ɗaya masifar da take da zazzaro idanu da furucinta, idan ka kalle su a tsayen da suke zai iya yin sakwararta a turmi ya cinye, amma ƙarfin hali da bani na iya ya saka ta yin furucin yin ɓarin mahaukaciya da shi. Sai dai ko me wannan ɗin da a yanzu aka ba shi umarni a dunƙule ba a rarraba ba cewar ka shigo min da ita mota, zai shigo da ita ne don ya tabbata magana mai gidansa zai yi mata, kowace iri ce kuwa maganar tana da mahimmanci da ta hana masu fita. Domin a fitowarsa agogon hannunsa ya duba ya tambayi cewar Nihad bata dawo ba ko, aka ba shi tabbacin bata shigo ba, shine ya shiga bayan motar yana mai umartar a je asibitin sa fannin yaya aka yi daga tafiya awo ta dare haka, sai ya dakata ya ba da damar a kira masa Maman Jiniyo. Sai dai fahimtar da ya cewa Maman Jiniyo tana gaba can tana neman fitina ido rufe da har take so da maganar da aka yi nan da shekaru 2 take da ran cewa za ta yi wasan kura da shi. Hakan har ya mantar da ita waye Sharif a wajensu, ko kuma tsabar yarinyar nan ta isa ne ba ta tsoron sa oho. Don haka shi sai ya samu kansa da sassauta nasa fushin a kan lamarin Malika da neman fitinar yarinyar ita kanta ya ce, "Ki yi haƙuri." Rihab ta kalle shi a yanayi na ɗan mamakin da ya so bata na haƙurin da ya bata, don haka ta gyaɗa kanta tana ɗan wana ɗan yatsanta manuniya ta ce, "Haƙuri kuma, to yaya ma zan iya maka? Ka bani haƙuri a irin abin da ka min." A sanyaye da yanayi na neman sulhu ya ce, "Na san na ɓata miki Maman Jiniyo, amma don Allah ki yafe min. Ki sani na yi ne akan aiki na, da ba don wannan ba ni ɗin ba ni da damuwa ko ɗaya. Ki yi haƙuri don ya isa da mu baki ɗaya. Ki je ki amshi saƙon ko menene sai ki shigewarki. Don kin ga Abban Jiniyo ai ba sa'an mu ba ne ba ko? Idan ni mai gidana ne, ke ai yayanki ne, yayan marigayi ne. Kin taɓa ganin marigayi ya masa jayayya akan ko menene? Ki yi haƙuri, na san na ɓata miki, daga baya sai ki hukunta." Katse maganar sa ya sakamakon ƙanshinta da ya idasa isowa inda yake. Ƙamshin nan shine a jikinta da kowane lokaci, hakan ya sa ba dai ya ce masa ba shi. Ƙanshin nan nata zai iya cewa ko a cikin ƙanshi dubu ne.
Nata na daban yake a hancinsa. Hakan ya sa ya samu katsewar maganarsa har ma ya maida dubansa kanta ya ƙure ta da ido. Riyab ta kalle shi sannan ta maida dubanta wajen da yake kallo, ido ta zaro. Ta sake kallon shi kafin ta kalli Malika da ke auna mata murmushi don ta samu ta kula ta. Kai ta ringa gyaɗawa za ta yi magana sai ga ƙarasowar motar Nihad, wacce ta biya gidansu ta amso tuƙaƙƙen tuwonta da miya don shi take sha'awar ci domin.